وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي رضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قرب الأقدابي فريد داري على الإطلاق هاتم الهاتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله الشيخ إبراهيم سدد جعلنا الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرف بي بنظرة تأتي لنا بالزفر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Wannan ihtifal na mauludin manzala an samu rashe-rashe samu naka an gaya mun cewa an yi rasuwa mai yawa, mutane sun kai wakila an ce 37, an ce a ya kai 51. To muna fatan fi rahmatullah, saboda mutumin da ya fita cikin tafiya mutuwarsa shahada ce. Ya fita yana tafiya, mautul guraba'i shahadatun. Sannan kuma a cikin soyayyar manzo Allah, wannan ƙarin ni'ima ne manzo Allah su ba wanda duk suke Allah ya sa ajalinsu ya afku a wannan lokatayya, albarkan sai na Rasulullahi, Allah ya karɓi baƙuncinsu, Allah ya karɓi baƙuncinsu, Allah ya musu rahama ya gafarta musu. Muna fatan mu ma namu in ta zo, Allah ya karɓi baƙuncinmu cikin rahama bi suhula bijahi Rasulullahi. Muna farin cikin wannan wata saboda wata ne wanda ya ɗauko alhairin da ba a taɓa samun irin wannan alhairin a bayan duniya ba. Shine watan da ya ɗauko manzo Allah. Wata ne wanda duk wani abu ko a duniya ko a lahira baya yiwuwa sai da annabi. Ko a duniya ko a lahira baya yiwuwa sai da annabi. Ko a duniya ko a lahira ba wani abin da yake yiwuwa wanda Allah zai yarda da abin sai da annabi Muhammadu. Saboda haka duk abubuwan da ka ji an faɗe shi na alkhairi Siffin annabi ne. Duk wani abin da ka ji manzala Allah ya faɗi shi a alƙur'ani, to abin da manzala ya faɗa ne, abin da manzala yake yi ne, ɗabi'ar manzala ce gabaki ɗaya ƙur'ani yake bin kai. Shi yasa kana hulquhul qur'an, ɗabi'ar annabi shine alƙur'ani. Allah ka soyantar da mu manzo Allah. Allah ya soyantar da mu manzo Allah. Allah ka soyantar da mu manzo Allah. Allah ka soyantar da mu manzo Allah. Allah ka soyantar da mu manzo Allah. Albarkan matsayinsa a wajen Allah. Alhamdulillah, muna zama na 111 a cikin Rimahu. Shi kuma muna tahlilin kalbi, zuciya. Wani abu ne wanda yake saurin shiga? 113 ko? Nawa nan ce? 12, 13. Wani abu ne abin da yake saurin shiga a wajen bayin Allah?
Wato cikin ibada shine zikiri, yana saurin sada a yanzu yanzun nan. Zikiri yana saurin sada mutum da hadaran zatul aliyya. To wannan abubuwan da za mu yi magana a kai, dama tsakanin gafala ne da kuma zikiri. Wato gafala illa ne, zikiri shine asalin ka zamo mai ambaton Allah, domin kana Rasulullahi yazkurullah ala kulli ahyanihi. Manzo Allah yana ambaton Allah ala kulli ahyanihi, a kowane lokaci. Shi yasa gayar mawaqatin, shi ba lokaci. Eh, zikirin Allah ba lokacin da ba a yin sa, ba shi da lokaci. Ya ce, in ji malami yake cewa, a jamala ƙaumu sufaye sun haɗu ala anna fawaid zikri, fa'idan zikiri la tanhasiru, ba a iyakance shi. Li'anna zakira, domin shi mai zikiri, yasiru jalisul haƙƙi, yana zama abokin zaman Allah. Dan faskuruni azkurkum ne, ana inda munkasirul qulubi. Wa hadaratul haqqi, shi kuma hadaran Allah, la yuraddu alaiha, ba a zuwa da ita, ba ka yi a komar a rabu da ita, sai an cika maka madadin da kake buƙata. Duk abin da kake so Allah zai maka. Sai malami ya ce, wai za a aksar abdu zikir rabbihi, idan bawa ya yawaita ambaton Ubangiji, a saurari karatun da kyau, zai sa ka samu indimasi, za ka gane. Ko da yake dole karatun zai tafi, ba kowane mutum ne zai gane abin da ake nufi ba, amma duk mutumin da bai gane ba ya yi haƙuri, haka karatun yake. In bai bi abin a hankali ba, to ba zai iya fahimtar komai ba. Na farko dai ka gane kai azzakiru yasiru jalisul haq, mai ambatan Allah yana tare da Allah, ba ma'ana jalisul haƙƙi ne, yana zama da ubangijinsa ne a ko'ina kuma fa. To wai za aksar al'abdu zikir rabbihi, idan bawa yawaita ambatan Ubangiji bil lisani, da harshensa, hasala lahul hudur, to zai samu huduri a cikin zikirin. Yana yi hudurinsa shine ɓuyansa, yana ganin ka'annahu yarahu, shi ake nufi da hudurin. Wai za hadara lahu, idan ya halarto da shi aksarar zikiri, mafi yawan zikirinsa, ma'al huduri, tare da huduri, sarar haƙu mashhuduhu, to Allah zai zama yana ganin Allah cikin dukkan lamarinsa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To idan mutum yana ambaton Allah, in yi shuhudi na Allah, Shuhudi ba ganin Allah da ido ba shine shuhudi ba fa. Ganin Allah da zuciya shine shuhudi, shi kuma bai da kama. Gwargwadonka gwargwadon irin ganinka da shi, shine shuhudi. Eh, shine shuhudi. Gwargwadonka gwargwadon irinka, gwargwadon irin ganin da za ka yi ma Allah. Saboda kana la ilaha illallah, la ilaha illallah, ai da yawa mutum ya narke a cikin zikirin kiran Allah, to za ga baya ma buɗe idonsa, idon rufewa yake yi, shi yake ganin abin da yake gani. To wannan ganin abin da ake ganin na ganin girman Allah shi ake nufi da shuhudi. Shi ake nufi da shuhudi. Wuhunaka daga nan yasta gani an zikirin lisan, zaka ga harshenka shi ke kai ka zuwa ga hadaran huduri. Daga ka gama to zaka ga kuma kawai wani lokaci za ga mutum ya tafi ne, sai dai ka ga baya yi da harshe kuma zuciya sai ta ɗauka don ta buɗu ta wanku, ta buɗu ta wanku. To tana ɗauka fala yazkuru bil lisani, ba zai yi ambaton Allah kuma da harshe ba, sai dai ka je yana nishi yana numfashi. Eh, illa fi mahallin yuktada bihi, sai dai muhallin da za a koyi, za a bi harshensa a koya. Daga ya sa zikirin, musamman a wajen zaman mu na zikiri ko zikirin fardi ko la ilaha illallah, da yawa za ka ga manyan ba wasu ba sa, har ma yaran wanda suka san abin da suke kai, da haka an yi zikirin da harshe sai ka ga yayi nauyi, sai da zuciya. Da zuciyan kowane irin saurin da kake da shi zai riska. Eh, to za ka ga kawai sai mutum yuktada bihi la gairihi, ba wani hakan ba ne, a'a ana koyi da shi ne kawai ke haka. Li'anna hadaratu shuhud alhaqi, domin hadara na shuhudin Ubangiji hadaratu bahat, shi hadara ne na kawar da tunani da kurumcewa, harshe ba iya magana a nan gurin. Yistagana sahibuha, za ka ga ya wadatu, sahibin mai wannan hadaran ya wadatu fi jam'iyyatin duka bil madlul, dama zai maka ishara a dilalansa wajen nunawa, amma yanzu ya wadatu. Faqadista ganal abdu anid dalili, a wannan lokacin kuma an riga an san abin da ake nema, an same shi, an gan shi, ba wani abu. Fafham, ka duba ka gani. Wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa hifatan, ka gani. Wazkur rabbaka fi nafsika, ka ambaci Ubangijinka daga kai sai kai, fi nafsika tadarruan wa hifatan wa dunal jahri min alqawli. Kaga wannan shine nan dunal jahri min alqawli, lokacin da kake ambatan Allah, to zaka ga kana shuhudin abin da kake ambato din. Yawa waila haza zikiri, a cikin wannan zikirin ne a sharafi ya qutatul haqaiq. Shehu Tijjani ya yi ishara a cikin ya qutatul haqaiqi na cikin Jawahirul ma'anin nan, bi qauli sallallahu alaihi wasallama, da faɗin manzala, Allahumma ya Allah waj'al ta'zimahu fi qulubina. To wannan shine ka Allah ka sanya girmama manzala a cikin zukatanmu, girmama manzala ya zamo yana cikin zukatanmu.
To kuma a cikin zukatan namu ya zamo hayatun, ya zamo hayatan, rayuwa ce, rayuwa ce a ƙumu biha, wanda wannan rayuwar data za mu tsaya da ita, wa asta'inu biha, za mu neman taimakon Ubangiji da ita, ala zikirhi, mu tafi akan ambatan Allah. Shine Allahumma ja'al ta'zima fi qulubina hayatan aqumu biha wa asta'inu biha ala zikirhi. Ka gani, ka ji annabin a cikin zuciyarka, wa zikir rabbihi, ka ji annabin a zikirin, ka ambaci Allah, ka ambaci manzala a cikin zuciyarka, ka ga girman su, saboda zuciya ta fi waje faɗi. Idan ka gane, ai duk ganin ido ba shi da nisa, amma zuciyarka daga nan sai ka kalli America in ka san America, sai ka kalli Rasha in ka san Rasha, sai ka kalli duk duniya, duk garin da ka je za ka iya kallon garin da zuciya, amma a waje ai ba za ka iya ba, iyakan kallon ka ba shi da nisa. To wannan shine ma'anan ka gane buɗuwan zuciya akbar wa awsau da'iratan min kulli shay'in. Qala shaykhana radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu ana bihi. Shehu Tijjani ya faɗa, ɗalabal musalli min Allah ta'ala, mai salati ya nema daga wajen Allah an ya kuna ta'azima hulun nabi, ya zamo yadda zai girmama annabi, sababan, ya zamo sababi ne fi hayati qalbi, cikin rayuwar zuciyarsa, rayuwar zuciyarsa, bi hululin zikrillahi ta'ala, da saukan zikirin Allah, wa zikirin rasuli, da ambatan manzala, fi qalbihi, a cikin zuciyarsa. Shine waja'al ta'zimuhu fi qulubina hayatan aqumu biha, shine magana. Wa asta'inu biha kuma ala zikrihi rasulullahi kenan, wa zikr rabbihi, yawa ala zikrihi rasulullahi wa zikr rabbihi, da ambatan annabi Muhammadu. Wa hadha zikiru, wannan zikirin, allazi talabahu bitta'azimi, wanda ka neme shi da girmamawa, laysa huwa zikrul lisanil ma'hud, ba shine zikirin nan na harshe ba wanda aka yi alƙawarin ka yi, ba shi ba ne. A wannan yana gaba da wancan. Eh, wannan zikirin shi yana gaba da wancan fi haƙƙil ammati, wanda shi wancan yawancin zikirin lisani ne, eh, na ammawa, kowa yana faɗa ne, amma ba zai iya sanin ba, zai bai ɗauki wannan alƙawar, bai ɗauki wannan, ko bai nemi wannan, ko bai san ma ana neman wannan ɗin ba. Sai tafiyarka ta tafi tukuna kake gane bambancin zikirin ƙalbu da zikirin zahiru. Wainama huwa zikirul haƙiƙi, wannan ɗin shine zikiri na haƙiƙa wanda layin ƙari'u abadan. Daga ka samu wannan zikirin, a kowane lokaci da ka riski kanka cikin zakirai ne a kowane lokaci. Shine Allah ke cewa wazkurullah zikiran kasira, zikiran kasira kenan. Eh, ya yi walazina amanu uzkurullah zikiran kasira wasabbihu bukratan wa asila, huwa allazi yusalli alaikum wa malaikatuhu li yukhrijukum min az-zulumati ila an-nuri wa kana bil mu'minina rahima. Sai ce tahiyatu min Allah. A lokacin Allah zai dinga gaida kai a wannan. Wa ma huwa zikrul haqiqi allazi huwa gayatul quswa min zikri, shine a cikin zikiri ba abin da yake sama da shi.
Babu abin da yake sama da shi. Wa huwa iza akhadha al-abdu fihi, shine idan bawa ya riƙi wannan zikirin, akhadha an jami'i da'irati hissihi, to daga nan ne ya riƙi dukkan da'iratu hissihi, da'iransa na motsinsa, wa wahmihi da tunaninsa. Bai laysa fi shu'urihi, baya ji, wa wahmihi, babu wahamu, wa khayalihi, babu khayali, illa ta'ala, sai Ubangiji kawai. Fi halatin zikiri, a halin zikirinsa ya yi ɗayin dukkan makami. A lokacin shi yana zikirin amma baya sani yana yi. Eh, yana kiran Allah a lokacin komi nashi ya ƙare, ya fita daga da'irar hissiyan, wahamu, khayaliyan, ba komi nashi illallah. Shine a wannan lokacin inda za a samu wanda ya kai irin wannan kujeran a sare kansa, to kan ba zai saro ba. Inda za a samu wanda irin sa zikirin sai tafi haka, in aka yanka shi to jinin zai rubuta la ilaha illallah ne, kamar yadda aka yi wa Hallajul Mansuri. Inda za a samu wanda in a fasa kansa jinin ya zuba a ƙasa, da aka ga jini ya rubuta la ilaha illallah ne. Haka, saboda a lokacin baya nan, baya nan ya ƙare fi hissihi, motsinsa, wa wahamihi wa khayalihi, baya ba komi, ba komi, kawai Allah yake gani a wannan lokacin. Wa huwa bidayatu zikr lil muqarrabina, wannan shine kuma bidayan zikirin al muqarrabuna, su muqarrabai wanda suka shiga cikin hadaran zatul aliyya, to wannan shine bidaya wajen zikirin su. Wa nihayatuhu, nihayarsu kuma an yastahdika al abdu, shi mutum ya rasu, yastahlika, ya rasu a rasa shi, eh, ya rasu a rasa shi, fi ainil jam'i, a jam'u, waye gariƙu, yayi nitso fi baharin tauhidi, a kogin tauhidi. Walaysa fi jami'i awalimihi hissan, dukkan alam ɗin jikinsa ba shi da wani motsi a kai. Eh, ba shi da wani motsi a kai. Awalimi hissan, wajen abu 12 ba za ka samu tare da shi ba. Hissan, motsinsa babu, idrakan, ya gane wani abu babu, zauƙan, ya ji wani zauƙi babu, fahaman, ya fahimci wani abu babu, iyanan, ya kalli wani abu a fili babu, ko khayalan, ya yi tunanin wani abu babu, unsan, ya ɗebe kewa babu, wa maskanatan, ya san gurin da yake zaune ma babu, mulahazatan, ya kalli wani guri babu, mahabbatan, ya sa wani abu ya so ko bai so ba babu, ta'awilan, ya canza wani abu babu, itimadan, ya yi dogaro da wani abu babu, illa alallahi ta'ala, sai dai Allah. Wannan abu 12 gabaki ɗaya zai zo ne a halin zikiri. Daga lokacin a sama kake, a ƙasa kake, ka ji motsi, in dai har za ka ji motsi, ka ji shi'uri, ka ji wahamu, ka ji khayal, ka ji itimadu, ka ji muhabba, ka ji wani abu, kana nan. Wannan bidayarsa wa'incan matakai guda uku, in ka haɗa da wannan guda 12, to kaga guda 15 kenan. Shine matakin zikirin almuqarrabuna. Eh, ba sa sanin, shi yasa in suka zo suka faɗi Wani abu ma fi tahti illallah, ma fi jubbati illallah, irin wannan maganan da su wannan yayi, ba Junaidu ba, ya Rab, na faɗi sunansa ɗazun, na Hallajul Mansuru. To duk wannan halin shi yasa ba za ka ji komai ba, ba za ka ga komai ba, ba wani abin da za ka yi sai Allah. To ka fita kenan, ka fita daga halarorinka ga baki ɗaya 15 ɗin nan. Kuma a nan ne fi mahawil gairi wal gairiyati, ba duniya ba lahira. Mahawil gairi, da ka shafe duniyan, wal gairiyati, ba duniya ba lahira, tauhidin kawai. Wa fi hazal midan, a wannan maidan ɗin, wannan fagen, yana mahazakiru, shi kan zakirun mai ambatan Allah baya nan. Wa zakiru, shi mai zikirin, ya fi halatin, zai zama cikin wani hali ne, illauna ɗaka, da zai yi magana, laƙala, da za ka ji ya ce anallah, da za ka ji zai ce anallah, abinda zai ce kenan, la ilaha illa ana wahadi, babu wani sai ni, ni kadai. Listihlaki, saboda ya riga ya halaka fi baharin tauhidi, baya kallon sama, baya kallon ƙasa, baya kallon unsu, baya kallon maskana, baya kallon sukuni, baya kallon gairi, baya kallon gairiyati, baya komi ya shafe. Shine kalaman in zikirin Ubangiji yake cewa daha ma zanna alaikal qur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-ard was samawati al-ula as-sam'a innani ana Allah, innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni. To wannan duk wanda ya zo zai karanta wannan, to in ya zo ɓangaren a cikin halin wannan zikirin, in ya tafi wannan zikirin, in ya zo karantawa, ya shafi ɓangaren da ba wani abin da zai faru a kansa. Ga kuma zai faɗa, amma kaga harshe yana faɗa, amma kuma ba haka ake nufi ba, saboda martaba ce ta ƙarshe, ba martaba ba ce. Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li zikra. Ko? To, ai ana fada. Ana fada. To, amma wannan muhalli ko za a ce ya fita daga cikin babin tauhidi ne? Bai fita ba. Babi ne tauhidi, amma ba daidai da yake da ƙulillaha summa zarhum fi hawlihim yal'abuna ba. Shi ma ƙur'ani. Ko wai za qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Ba iri ɗaya ba ne. Kowane guri akwai maratib ɗin faɗansa. Amma duk kaga a karatun Alƙur'ani, da wanda ya sani da wanda bai sani ba duk zai faɗa haka. Amma in aka zo wannan level ɗin, to sai an rasar da mutum abu 15. Eh, to shi kuwa ina ganin duk mutumin da ba a cikin hissinsa ba, ba a cikin ma'anansa ba, ya nuna maka in ka ce kai ne Allah, ka tashi a gigen bacci, kana bacci aka kai kai tashi, ya ce maka ni ne Allah, wani hukunci za ka mar? Saboda baya nan, baya nan, ko ba haka ba ne? In kuma ka ce a'a, dole sai ka kawo laifi ka jona masa, sai a ce to wannan babu laifi.
Zai iya ɗaukar laifinsa, amma in ka kashe shi, jinin kuma zai nuna maka ka kashe mai faɗa. Ya za ka yi? Wannan yana baka istigiraƙin nan shine yake baka hadisin da yake cewa Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Mutumin da ya yi zuhuli ya fita daga hayyacinsa, ai kaga matakin mutuwa ya je. Yana tafiya akan dabba a cikin daji da goransa na ruwa da abincinsa, dabba ta yi tsalle ta buge ta kaɗar da shi ta tafi abinta. A cikin sahara ne, gabar da yamma bai san inda take ba. Yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, hatta kada an yi darkon mutu, har mutuwa ta kusan samunsa. Bi ma'ana an yi kusa, sai ga gindin bishiya, sai je kwanta ya haƙura, ya sallama ya haƙura, mutuwar ta zo mar kawai. Kasan daga zaran ta ƙare wa mutum, shi da kansa zai yadda ya mutum kawai. Ya mutum. To duk ya cire wannan a awanu, duk komi ya sallama. Yana bacci yana farkawa sai ga dabbar a kansa tana tsaye, ga ruwansa, ga abincinsa, ga komi da komi. Saboda tsananin farin ciki da gigi cewa ba shi da hankali a jikinsa, sai ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Allah kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka. Amma duk duniya Annabi Muhammadu ma bai ce ya fita daga musulunci ba. Saboda me? Saboda maslubul iradati ne ya fita. To haka wannan irin wannan shine yake faruwa. To amma daga mutum ya ji karatun da bai sani ba, kuma karatun yana nan a ƙur'ani akwai shi, a hadisin manzo Allah akwai shi, sai kuma mutum ya ɗora wa mutane kafirci saboda jahala. Kaga damuwa ne. Allah ya kiyaye. Saboda haka wazil martabatu, wannan martaban fil akhiri a ƙarshe shine a ƙarshen maratibin zikiri. Daga mutum ya je wannan gurin to martaban zikiri ya ƙare. Wa sahibu ha, za ka samu mai irin wannan samitun shiru za ka je ke jamidun daskararre ne, la yazkuru, ba za ka je a ambaci Allah ba, wala ya taharraku, ko bakinsa ba zai iya motsi na ambatan Allah ba a lokacin. Wa ilaiha yashiru bi qawlihi, shine faɗin manzon Allah, man Arafa Allah kalla lisanuhu, wanda ya san Allah bakinsa sai ya nauyi, ba zai iya ambatan Allah ba. Kalla lisanuhu, bakinsa ba zai iya ambatan Allah ba in dai ka san Allah. A nan ne za ka ji suke cewa ma in zakartuka ya ilahu ya yallahu mai la'anani, in dai har zan ambaci ka ya Ubangiji na, to lallai za ka yi min baki. Sirri wa jahari, da sirri na da bayyanawa na da tunani na inda zikiraka, yana cikin ambatanka, to ya zan yi in ambace ka? Hatta ka anna raqiban minka ya tahafu bi, hatta zai kasance kana raqiban minka, raqibu ne wanda yake kusa, raqibu minka, raqibu da gare ka ya tahafu bi, yana mun magana. Iyaka wai haka ka kiyaye kaitonka wata skar, kar ka yi wani tunani, iyaka na hane ka. Faj'al shuhudaka min luqyaka taskiratan, Ya zamo shuhudinka daga gamuwanka da ni ambato. Wala haqqu tazkaru, shi kuma Ubangiji ambatansa iyaka iyaka na hane ka da kiransa. Ama tara kallahat shawahidau, baka gani ba ne walƙiya na shaidansa ya zo maka, fawasalal kalla min ma'anahu, sai ya sadar da kai gajiya ko kuma abubuwan da kake nufi ka kasa faɗa, min ma'anahu ma'anaka, saboda ma'ana. Li'an tu'addima dhikra, a ce ka rasa zikiri, fi jami'i maratibahu, a dukkan martaba, kana wasilatin ilal wusuli, shine saduwa tsanin ka zuwa saduwa ila hazil martabati, zuwa kan wannan martaban. Faiza wasalaha, idan ka riske wannan martaban, in kada zikiru min asali, ka ciro zikirin daga asalinsa, wasara zakira, ka zamo mai zikirin ala kulli ahayani, a kowane lokaci. Istawa naumuhu wa yaqazatu, to da baccinka da idanka fili, wa hudurihi wa gaibati, da idanka biyu da kana nan da baka nan, wastawala amru indahu, komi yayi istiwa'i a wajensa. Kana ma al khalqi am kana wahdahu, yana tare da jama'a ne ko kuma shi kadai ne, duk ɗaya ne. Wa sahibu hazal hal, to mai wannan hali, lawaita ma fi makani, da za a haɗu a wani guri, ma a jami'il khalqi, tare da dukkan halitta, wa akasar ragada, kowa ya dinga surutunsa, mai waƙa yi, mai kiɗa yi, mai bigilayi, mai fito yi, mai duk abin da za ka yi. Wa sahabi lam ya'lamu min khidabi shay'an, ba zai ji maganan su ba, zai dinga jin maganan Allah ne kawai. Wala yasma'u fi khidabihim, ba zai ji maganan su ba, illa khidabul haqqi, sai maganan Allah subhanahu wataala. Yuhadibu, anan ne za ƙila a wannan maganan ne zaurancen da sufaye suke cewa bi zikirin lahi tazdadu zunubu wa tanɗamisu sara'iru wal qulubu wa fatarku zikri afdalu kulli shay'in wa shamsu zati laysa laha gurubu. Dan uwa, inda adalci, in karatun da baka sani ba, masu science in suka zo suna ƙoƙolon bincikensu cikin abin da suka sani, wanda har yanzu ba su gama sanin abin da suka sani ba, sanin suke yi, to a level ɗinsu akwai irin abin da suke neman sani a yadda abin zai kasance. Bi zikirin lahi, in ka ji an faɗi haka a harshenka, a wotanka, bi zikirin lahi tazdadu zunubu, yawan zikirin Allah na sa yawan zunubi. Me za ka fahimta? Bi zikirin lahi, da zikirin Allah ne, tazdadu zunubu, zunubi yake ƙaruwa. Watan ɗamisu sara'ir ko basair wal qulubu, zuciya tana shafewa, basira na shafewa da zikirin Allah, da zikirin Allah fa. Kai yaya za ka yi ka ɗauka? Sai ka ce, a bayan gashi Allah ya ce maƙaryata bi zikirin layi ga maƙaryata kun faɗa, kuma Allah ya ce ala bi zikirin layi ta ɗamaina qulubu, to da wanne za a ji? Na Allah za mu ji ko? Wannan jahilci. Baka zo label ɗin da aka baka spanan da za ka warware abin da ake nufi ba. Baka zo label ɗin ba ne. Baka san yadda za ka gyaran keke ba, ka ce za ka gyaran jirgin sama. Ai, ka jiƙa wa kanka aiki. Eh, ka jiƙa wa kanka aiki.
Gara na keke in ka rasa yi ma ka tattara ka yi shi kai gaba. Fatarku zikiri afdalu kulli shay'in, kaji kalman barin zikirin afdalu kulli shay'in, shi yafi komi a gurinka. Afdalu fa shi yafi komi a gurinka. Yace wa shamsu zati, domin ranar Allah laisa laha gurubu, ranar Allah bai taɓa faɗuwa ba. A ranar da ka sani kuwa yana tasowa daga gabas ya faɗi a yamma, ko sai aka ce ranar Allah bai taɓa faɗuwa ba. To wanne za ka ɗauka? Kaga wannan zaurance ne a ɓangaren ilimi, wanda in ba ka zo gurin ba, ba ka san ilimin ba, ba ka san abin da ake faɗa ba. Saboda haka dole mutum ya bi wanda ya sani, fas'alu ala zikri in kuntum la ta'lamuna. Amma ma dama kace za ka yi hawan ƙawara akan ilimi, to ka dinga halaka kenan, ka dinga halaka kenan. Fas'aluhu, fas'aluhu, ka tambaye su. Wannan shine wahazi, wannan shine nihayatul maratib zikiri, shine nihayan martaba na zikiri. Waliza, saboda haka ja'alahu Allah Tabaraka wa ta'ala fi kitabil azizi, Ubangiji ya rubuta a cikin littafinsa mafi girma, mafi shine ƙarshen martaba. Qala subhanahu wa ta'ala, da ya lissafa innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati, sai ce wadh-dhakirina Allaha kasiran wazakirati. Ka gani? Shine martaba na tara, shine martaba na tara a zikirin, shine martaba na tara. Kaga me Allah ya ce? Sai ce addallahu lahum magfiratan wa ajran azima. Fatilka ayatun, wannan aya rutiba fiha subhanahu wa ta'ala maratibu ahlul imani, an jera maka martaban ahlul imani. Fallati ba da ba'dul ukhra hi ala minha, kowanne in ya faɗa maka innal muslimina, kaga musulmi matakin farko ne, wal muslimati da musulma matakin farko, wal mu'minina, kaga mumini yafi musulmi, qaniti yafi mumini, sa'ihi abidi, haka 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 har ya zamo wa zakirina Allah kasiran wa zakirati ya fi wa'incan gabaki ɗaya. Wa zikiru zakiru, wa zikiru zakiru fi akhiriha li'anna laysa martabatan fawqaha, ba wani martaba sama da wannan. Wallahu ta'ala alam, Allah shine mafi sani. Wa kafa bi hadzal martabati sharafan, wannan martaba ta isa ɗaukaka lizikir wa zakirina, da mai ambaton Allah da zakirai. Wallahu ta'ala al-muwaffaq, Ubangiji shine mai datarwa bi mannihi, da kyautansa, lissawabi, ga dacewa. Wa ilai subhanahu al-marji wal ma'ab, ga wajensa muke komawa da muke tarewa. Allah ya ba mu sa'a. Wannan shine idan mutum ya duba to zaka ga maratibin zikiru babu kuma bala'i. Yanda farko da ka ga yanda ake samun tashin hankali, ba wanda yake da baƙin, ba masu baƙin, ba mai baƙin jinin malamai na ɗaya. Eh, ba mai baƙin jini malami, ai ba cika son su ba, suna da baƙin jini ƙwarai da gaske. Sannan a cikin malaman kuma ba wanda yake da baƙin jinin zakiru. Eh, babu. Eh, yana da baƙin jini. To kaga shi a halittan Allah ma A halittan Allah yawanci wanda kake ganin shi takunanne, wanda bai da kyau, wanda kake ganin shi ba mai haske ba ne aksari, akwai irin ni'iman da Allah ya masa wanda bai yi wa masu kyan ba. Kuma akwai abin da Allah ya ɓoye a jikinsu wanda ba shi a jikin sauran. A cikin halittu fa an tare wasu irin abubuwa ne daban sai aka ba shi, sai ka gan shi da abun ka ƙyare shi, kuma shi ne da abun. To mu kaga mu sunan mahaukata saboda zakirai ne, dan wannan kowa ya yarda mu mahaukata ne. Eh, ba komi ba saboda zikirin. To wannan zikirin da ka jefe mu da hauka sai ya zamo abin da Allah kuma yake mana ba a yi da kai. Ba a yi da kai. Eh, saboda manzala ya ce uskurullaha ta yaqul lakum munafiqud dini annakum majjanun. Ku ambaci Allah har munafiqan addini su ce ku mahaukata ne. To ku yin haka an ba mu izini ne. Eh, a wani rayan kuma yake cewa uskurullaha ta yaqul lakum munafiqud dini annakum mura'un. Ku ambaci Allah har munafiqan addini su ce kuna yi ne dan riya. Saboda su kanku akan riyan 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 ko kuma kuna tashi ne. A ƙarshe sai ce idan jalal gubbaru yawmal qiyamati, idan turnuku zai turnuku ranar tashin kiyama. Manzo Allah ya ce idan ƙura ya watse, la tara illa ahla zikri, ba wanda zaka gani a gaba sai masu zikirin Allah ranar tashin kiyama. Saboda haka Allahumma arzuquna fi zikri wa fi khidmatin lizikri. Allah ka tada mun cikin ahlul zikri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima guliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqi bil wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdari lazim salatan tamla al-azala wal abad az-zamana makana madrubatan fi kulli adadin bi adadin ma fi ilmika ya wahidin ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun والسلام على المرسلين الحمد لله رب الفاتحة. آمين يا.